Ali Nuhu ya taimaki wata mai awara. Za a fara ɗaukar shirin fim mai suna Hanifa. Masu kallon mu da sauraron mu, ku daure ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku daure ku danna alamar subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Mun sami labarin jarumi Ali Nuhu ya taimaki wata yarinya da take sai da awara daga shafin Malam Ali na kwana 90, inda ya wallafa cewar jarumin Ali Nuhu ya fito zai wuce sai ya ga wata yarinya tana kuka mai sai da awara, da alamar ko ɓari ta yi ko kuma kwashe mata awara aka yi ba a biya ta ba. Inda nan ya ja ya tsaya, ya fito yake tambayar ta me ke faruwa, a inda ta tabbatar masa da cewa ɓari ta yi kuɗin nata kuma sauran da ta taho da su ya ɓata. To a nan ne jarumi Ali Nuhu ya ɗauko kuɗi masu yawa ya miƙa mata, wanda majiyar tamu ta tabbatar da cewa waɗanda kuɗin da ya bata kuɗi ne da aka bashi yayin da ya yi wani aiki a daidai lokacin. Wanda wannan ne sauran jarumai da dama suke masa kallon cewa mutum ne mai taimako. Baya ga wannan, sai kuma masana'antar Kannywood, wato Kannywood Official, sun wallafa cewar za a fara ɗaukan shirin fim mai suna Hanifa, wanda Aliyu Sa'ad ya ce nan da watan gobe shine za a fara ɗaukan fim ɗin mai shirin fim ɗin Hanifa mai dogon zango, wato fim da ya ɗauki sunan marigayiya Hanifa, wacce wani malamin makarantarsu ya sace ta kuma daga bisani ya yanka ta. To sai dai abin ya zama abin cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda wasu suke ganin cewar ya dace, wasu kuma suke ganin bai dace ba. Amma da yawa waɗanda suke ganin cewar ya dace, suna ganin cewar ya dace ne don an ba da damar cewa duk wanda yake da buƙatar fitowa a wannan fim zai iya zuwa auditioning, wato tantancewa. To don haka suke ganin cewar kamar an ba su wata dama ne, a inda sauran jama'a kuma suke ganin cewa wannan ai neman kuɗi ne da yarinyar da ta mutu.